Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta AA na Congo Production TV. Tashar da take kawo muku zafafan shirye-shirye masu faɗakantarwa, masu ilmantarwa gami da nishaɗantar da ku. A yau ma ga mu da waƙar Hamisu Breaker wadda ya sa mata suna Mai Tafiya. Mai sauraro, kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu a tashar mu ta AA na Congo Production TV. Hamisu Breaker ya yi wata waƙa wadda ya sa mata suna Mai Tafiya. Waƙa ce ta masoya, sannan kuma waƙa ce wadda idan ka saurare ta za ka tabbatar da cewa Hamisu Breaker ya yi ƙoƙari wajen rera waƙar nan domin irin darasin da take ɗauke da waƙar. Sannan kuma wannan waƙa idan kana jin ta za ka tabbatar da cewa Hamisu Breaker ba a bar shi a baya ba wajen sakin waƙoƙi masu daɗi, kuma tauraruwarsa tana haskawa. Ya ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood wajen faranta wa masoyansa rai da kuma waɗanda ya zamto suna kallon fina-finai ko kuma suna sauraron waƙoƙi, bidiyo ko audio. Wannan waƙa ta ce, sannan kuma wannan waƙa ta masoyansa ce, sannan kuma idan baka sauraron waƙoƙinsa, tabbas wannan waƙa idan ka saurare ta za ka kasance ɗaya daga cikin wanda suke sauraron waƙoƙin Hamisu Breaker. Wannan waƙa wadda ya sa mata suna Mai Tafiya, Hamisu Breaker kun san shi yana zuba kalamai na masoya, sannan kuma tauraruwarsa tana haskawa. To wannan waƙar ta sunanta Mai Tafiya, domin an tafiya kuwa a waƙar an zazzaga kalamai na soyayya. Zan so ka saurari wannan waƙar domin idan baka saurare ta ba za ka tabbatar da cewa waƙar ta yi da na kawo maka ita har nake maka sharhi akan waƙar. Sannan kuma kada ka manta, muna roƙonka da idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share a tashar mu ta AA na Congo Production TV wadda take kawo muku waƙoƙi sababbi, sannan kuma da novel masu daɗi na marubuta, sannan kuma da labarai na gari a tashar mu ta AA na Congo Production TV. Mun gode.